Ni kura cau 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 cau. Wallahi jihar Sokoto sai Madina Mai Shanu gwamna, in ba haka ba sai mun tada gari. Oh, da yake lokacin siyasa ya ƙarato, yanzu matasa da dama na canna irin waɗannan kalaman. Bangar siyasa dai matsala ce wacce aka jima ana fama da ita a Najeriya. Za ka ga ƙaramin yaro da bai gama sanin ciwon kansa ba ya ɓata rayuwarsa don biyan buƙatar wani ɗan siyasa. Batun da za mu tattauna kenan yau a cikin shirin Mahangar Zamani tare da ni, Madina Ɗahiru Mai Shanu. To masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Mahangar Zamani, inda kamar yadda na faɗa a farkon shirin, yau za mu tattauna ne akan matsalar bangar siyasa da ake fuskanta a Najeriya.
A lafiya Goji. Ai na lakwaya ta neman cewar wai ka fito daga Dogon Dari.
Kwarai kuwa.
Allah sarki.
Yau kwana na 5 kenan.
Da fitowa.
Eh. Na can na fama da gabza na ga.
Allah sarki.
Mun tambaye ka mana. Ni na gan ku da kayan aiki, na zuwa ne haka.
Wallahi honorable ne ya dan mana wani dunkuli, za mu dan je filin zaɓen nan, za mu dan yi wani zawo a ciki, ka gane? Kuma dunkuli mai nauyi ya mana fa. Wallahi tallahi. So yanzu ba kawai da daɗi kai ma ai mu juya da dare, kaga na ka samu na mace haka.
A kai, haba haba mamman gangan ke.
To yanzu da yake lokacin siyasa ya zo, idan ka je gidajen wasu 'yan siyasa za ka tarar da matasa da dama sun samu mafaka a gaban waɗannan gidajen, suna mu'amala da makamai da kayan shaye-shaye dai, suna jiran kiris ka faɗa wani abu na nuna hamayya da ɗan takararsu su far maka. To wannan matsala ce dai babba, saboda ana amfani da waɗannan matasan ne domin yin abubuwan da ba su dace ba, kamar tayar da rikici a lokacin zaɓe. To kamar yadda kuke gani, a yau ina tare da baƙi na guda biyu waɗanda za su wayar mana da kai kan wannan batun da muke tattaunawa a kai yau. Da farko zan gabatar da Hajiya Zainab Aminu, wacce ma'aikaciyar hukumar zaɓe a Najeriya INEC ce. Sannu da zuwa, Malama Zainab.
Yawwa, barkanmu da warhaka.
Sai kuma Malam Sagir Yarima Kano, wanda shi tubabban ɗan bangar siyasa ne. Sannu da zuwa, Malam Sagir.
Yawwa jama'a, assalamu alaikum.
To Malam Sagir dai zan fara shirin da kai. Da yake kai a da can can kayi harkar, ta yaya ka tsinci kanka a wannan harkar ta wato bangar siyasa?
Ita bangar siyasa abu ne da ake amfani da matasa 'yan gaba dai gaba dai, saboda aikin siyasa ba zai yiwu ba sai da irin waɗannan zaratan matasan, saboda wajen tallan ɗan takara, saka bana, sa posta, tafiya yaƙin neman zaɓe, wannan abu ne da ƙarfi ne yake amfani a yi da shi. To mu a Najeriya tun tsawon lokaci sai wannan abu ya rikice, ya zama ana wannan abun amma an canja masa salo, ya zama kuma rigima da sare-sare a ciki. Idan ka ɗauka, idan zan fara a kusa-kusan nan daga 97 zuwa 98, bangar siyasa ta yi munin da bata taɓa yi ba zuwa irin wannan lokaci. A har kullum idan za mu yi fashin baki akan bangar siyasa, 'yan siyasa ne da suke fitowa neman zaɓe suke amfani da irin wannan matasa domin cimma burinsu na siyasa. 'Yan siyasan nan mafiya yawansu haka suke, illa 'yan kaɗan nadiran daga ciki. Saboda wannan hali da ake magana a kai, mu mun tsinci kanmu a kansa.
To ba mu labarin kai yadda ka tsinci kanka a harkar.
Yawwa, ita harkar bangar siyasa idan ka taso a ƙwaryar birnin Kano irin namu, waje ne da ya taso da fitintunu tun a baya. Da asali mafarauta ne suke, sai kuma da gingimin daba suka shigo mana cikin gari da gingimin cikin unguwa wajejen 94, 96, 7 zuwa almost zuwa har zuwa wannan lokacin, wasu wuraren ana ta fama da irin wannan abin. Shi lofi yana tafiya ne da irin zamaninsa. Da asali tun sanda aka yi PRP da NPN, ai za ki ga mafarauta suka fi yin wannan harkar bangar. To daga dawo wannan jamhuriya ta uku, in muka ɗauka, mu ɗauka daga 1999 zuwa yanzu, in kika duba ɗan siya 'yan bangar da aka fi amfani da su, za ki ga 'yan daba ne, 'yan ƙwaya ne, Da duk dai wani nau'in laifi da yake gudana irin wannan lokacin, kusan 'yan siyasan mu suna amfani da wannan laifin don su cimma burinsu na ita wannan siya na neman buƙatu.
A cikin wayannan ukun da ka faɗa, kai wanne ne kai?
Yawwa hajiya, mu a sanda muka taso mun ne banga siyasa, gaskiya an fara rigingimu na cikin unguwanni na daba. Idan kika fito daga wurin area, in kika fito daga wurin area din da muke mu a ƙwaryar birni, muna fama da rigingimu na daba da waye da waye, kuma ba dama ka iya gujewa irin wannan abin, saboda in ka fito daga gida ko in ka taso daga makaranta, iyayenka sun tafi kasuwa, in ka fito abokananka dai 'ya'yan makota da su za ka zauna, kuma su harkar su kenan, halin su kenan.
Kafin yaro ya sani ya shiga irin.
Yawwa, kafin iyaye su ankara, in ba a kula ka shiga ka yi tsundum a cikin harka hajiya. Allah cikin ikonsa mun samu tarbiyya daidai gwargwado da iyayenmu suka bamu wajen kula da tunani wajen mu kauce wa irin abin da za mu ɗauko musu magana hajiya. Amma wasu abubuwan ba za ki raba mu, duk abin da za a yi gwargwadon iko an yi da mu hajiya. Kuma 'yan siyasan nan kala-kala ne. Mun zauna a hannun 'yan siyasa marasa mutunci, mun zauna a hannun masu mutunci hajiya.
Malam Sagir, za mu dawo mu ji ta yadda ka fita daga cikin harkar. Bari mu yanzu mu ji daga Malama Zainab. To Malama Zainab, na san da yake ke ma'aikaciya ce ta hukumar zaɓe, kuna yawan fuskantar, wato kuna yawan haɗuwa da irin matsalolin nan ta bangar siyasa. To yaya wannan matsalar bangar siyasa take shafar aikinku musamman a lokacin zaɓe?
Gaskiya wannan magana, ko mu ce ɗabi'a na bangar siyasa, yana kawo matsala sosai a wurin gudanar da zaɓe, ba ma lokacin zaɓe ba, tun ma daga lokacin yaƙin neman zaɓe ɗin. Idan muka duba dokar zaɓe ta ba da dama wa jam'iyyun siyasa su fara yaƙin neman zaɓe kwanaki 150 kafin babban zaɓe ɗin. To akwai kuma dokoki da muke da shi wanda idan wani ya saɓa wa wannan ƙa'idojin akwai hukuncin da za a masa. Idan aka duba sashi na 92 sakin layi na 5 da na 6 na dokan zaɓe ya tanadar da duk wanda a lokacin.
Za mu zo kan dokoki yanzu. Muna so ki mana bayani ne kan yadda wa'annan 'yan daban ke ɓata muku aiki.
Eh, kamar yadda na faɗi, wannan dabancin yana farawa ne tun lokacin yaƙin neman zaɓe ɗin. Misali, idan har yanayi na gari ya ɗau ɗumi tun daga yaƙin neman zaɓe, wannan ɗan takarar ya fito, wannan ya zo, sun yi atakin juna, an yi faɗa, an yi kashe-kashe, irin yana saka tsoro a zukatan mutane na cewa wannan zaɓen kuwa za a yi shi lafiya, za mu iya samun tsaron da ya kamata lokacin zaɓe mu fito mu yi zaɓe. To haka in har wato ba a yi abin da ya kamata aka dakatar da hakan ba har aka kai ga ranar zaɓe ɗin, still sai ki ga a ranar zaɓen 'yan daban sun zo rumfunan zaɓe, ana cikin gudanar da zaɓe su zo su yi kai hari wa watakila wa'anda suke layi in suka lura ba sa zaɓen ɗan takararsu, har ma kan jami'an hukumar zaɓen da ma kayan aiki duk ba mu tsira ba, sai a tarwatsa wuri. Kin ga kenan zaɓe ya tsaya, dole a dakatar da gudanar da zaɓe a wannan rumfan da aka samu wa'annan matsalolin.
To kin ce wannan harkar ta bangar siyasa yana saka tsoro a zukatan mutane. Kun taɓa samun kamar a ce wani ƙauye ko wani gari wanda sakamakon wannan bangar siyasa da ƙila aka faro tun kafin lokacin zaɓe, mutane su ce su ba za su fito ba?
Ai ana samu da dama ma, wanda ba zan iya kawo misalai ba, amma akwai garuruwa da dama ko mu ce ƙauyuka da dama, ba wai su ce ba za su fito gaba ɗaya zaɓe ba, amma dai sai kiga an samu low voter turnout haka, irin ba a fito sosai yauwa, kamar in aka kwatanta yawan katunan zaɓe da aka karɓa a wannan wurin. Za mu sa ran mutane da yawa za su fito su kwaɗa ƙuri'a, amma kuma idan aka zo zaɓe aka tattara sakamakon zaɓe, sai kiga an samu ba a samu abin da ya kamata ba.
To Malam Sagir, bari in dawo gare ka. To na san cewa ka faɗa cewa a da kun yi wannan harkar, kuma na san ko a lokacin zaɓe kun ɗan yi bangar siyasar. To kun taɓa samun lokacin da kuka tarwatsa, wato a ce kila inda ake zaɓe, ko kuka tada rikici lokacin zaɓe? Kaɗan ba mu labarin yadda abin ya wakana.
Gaskiya ne Hajiya Madina, kamar yadda 'yan uwa abokiyar hirata ta faɗa, wato sharrin illar banga siyasa a ƙasashe irin wannan namu, musamman mu nan Najeriya, abinda ta faɗa shine wato 'yan siyasa ne suke amfani da waɗannan matasa.
Ba na manta taɓa kai ni wata local government a Ɗanbatta local government, wata mazaɓa tana nan Kanya Kore wajen, in zan tuna, wajen 2004 5 aka zo zaɓe na ƙananan hukumomi. Hajiya Madina, za ki sha mamaki idan kika ga irin rashin mutunci da ake amfani da yara ƙannenmu a yanzu da sunan wannan abin. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muke ta fafutuka, mu da muka san illar abin, muke ƙoƙari mu ga sai mun yaƙi abin. Hajiya Madina, akwai ƙauyen da aka zo ana zaɓen, wallahi tallahi Hajiya, sai da aka zo aka tarwatsa masu zaɓen gabaki ɗaya. Hajiya, ina wajen nasa duk aka kwaso ballot paper da ake dangwalawa, kuma aka je cikin bukkoki aka dangwala, aka dangwale su, ko muka zo aka kore malaman zaɓen, aka kore kowa, jami'in tsaron da suke wajen, Hajiya, ba su mutum biyu ba, ƙarya ce.
Kuka fi ƙarfin su.
Sun ba kowa ya gudu, kuma aka zo aka zuzzuba, aka cika ballot, aka cika akwatuna. A lokacin da ana manual, ana zan kira shi ana zaɓe da hannu na dangwale. Hajiya Madina, abin da zai baki mamaki, mu da muka iya lalata aka kai mu dan ai wannan lalatar, sai da kowa mun zo mun cika ta, kowa ya gudu, ragowar abokanan takarar wancan jam'iyyar da muka je muka wannan aiki, tunda musamman za a ɗebe ku tafi irin wannan ƙauyukan wannan aiki. Shine abin da yake faruwa, Hajiya, tun har zuwa yanzu. Aka zo muka kore kowa, aka zuba, muka kori waɗancan 'yan jam'iyyar da suka zo su ma. Jami'in tsaro ya zo ba zai sa hannu ba saboda ba a gan shi ba shi ma. Na ce da mutanen da suka ɗauke mu suka yi wajen, na ce ku rabu da mu da shi, ba dai an yi ba.
To bayan hakan akwai wani abu da aka yi muku?
Ba ai me za a yi ma kai da ka tafi da yara marasa kunya, waye zai ma?
Wato kun fi ƙarfin su a
To ai ba mai makarya ce, Hajiya, an ka tafi da irin waɗannan mahaukatan yaran kowa gudu yake, Hajiya. An muka tafi da irin wannan runduna a da, ai shi kenan, ai mu ne.
To idan kuna irin wannan harka a da kenan, kuna cikin hayyacinku ko akwai abin da ake baku ku sha kafin ku je?
Eh, gaskiya Hajiya, ko da tunda kin san shi kowane irin laifi yana tafiya da irin zamaninsa ne. A da za ki ga miyagun ƙwayoyin da ake amfani da su ba su kai ƙarfi irin na yanzu ba, amma dai tun da dama ana shaye-shaye kala-kala, wani kuma tsabar rashin kunya ce, Hajiya. Ai ko ba mu sha komai ba, mu in mun tafi da yara ko an gan mu ai an san su waye mu. Ita rashin kunya kin san kala-kala ce, wani sai ya sha kayan aji garau, wani kuma kawai dama shi mara kunya ne, Hajiya. Amma zance na gaskiya, ƙwaya tana taimaka, Hajiya. Idan zan tuna, akwai wurin polling wajen da ake yin zaɓe, akwai yara ƙannenmu da wani ɗan siyasa da ni a gabana na zo na ga an turo da wakili, an kawo musu kuɗi. Abinda ake so, kin san shi in zaka tashi zaɓe, Hajiya, akwai lokaci lokaci, kala magudin zaɓe kala kala ne. Kamar inda Hajiya ta faɗa shine akwai kawai ka zo ka dinga hana layin zaɓe tafiya ma, wannan yana cikin nau'i na magudin zaɓe, tunda marasa kunya ake kawa layukan akwatin da ake zaɓe su tafi ta data rigima a wajen kada zaɓen ya tafi. Wallahi Hajiya, aka zo aka ba yaran nan kuɗi, abin da aka gaya musu kamar yamma ta, kin san dab da rufa zaɓe, sai kun gama zaɓen, kun gama kamai, dab da tashi, Hajiya, sai ki ga waɗannan yaran kawai kamar aljanin dare sun zo sun tarwatsa filin zaɓe, sun ɗau akwatuna, sun yayyaga, sun yayyaga ƙuri'u, Hajiya. Haka da sam abin da ya faru a unguwata, na fito, Allah ya sa ni ƙannena ne, sun bugu, sun yi mankas, sun sha diyaza, sun sha Benylin, sun sha duk abin da kike tunani na a sha, sun sha. Amma mu da ke Allah ya sa muna da mutunci da kima, sun san su waye mu a lokacin, Hajiya. Wallahi tallahi sun kore kowa a filin zaɓen. Na zo na tattara malaman zaɓen, na dinga danna su a cikin soro.
Lokacin an fara shiryuwa.
Ai dama eh, sannan mun shirya, amma sun san mu su waye, sun san mu yayyansu ne, kuma sun riga sun san kafin su yi mun yi. To wannan abin ta sa mu din sai Allah ya sa saboda mu abin da aka turo su yi, sun dai tarwatsa filin zaɓe, amma babu ƙuri'a ko ɗaya da na bari aka yi haka. Saboda girma da mutunci, wannan mutuncin, Hajiya, ya sa mu muka zo muka tattara yaran nan tun 2017, muka ce bari mu zo mu yaƙi wannan lalata da rashin mutunci.
Za mu dawo nan ka gaya mana yadda kuka dawo kan hanya. To Malama Zainab, kin ji irin abubuwan da ya faɗa da irin abubuwan da suka wakana a lokacin da yake cikin harkar. To idan kuka samu rahotanni kan cewa an yi irin waɗannan abubuwan da ya faɗa a yanzu, waɗanne irin hukunce-hukunce kuka tanadar wa masu bangar siyasa?
Amma idan muka samu rahoton an je an hana wato zaɓe a wani rumfar zaɓe, za a tura jami'an su tabbatar da hakan, abin da ake zargin ya faru da gaske, sai kuma hukumar zaɓe ta kashe zaɓen wannan rumfar zaɓen. Sai kuma hukuncin da za a yi wanda ya aikata wannan abin shine cin tara na naira miliyan 1 ko kuma shekara 3 a gidan yari. Idan har tun da akwai jami'an tsaro da suke aiki a kowane rumfar zaɓe, so dama alhakin tsaro a rumfunan zaɓen ya ta'allaka ne a wuyarsu. Idan har Allah ba su nasarar kama wannan wanda ya laifin, za a kai shi kotu, kotu za ta hukunta shi.
To masu kallon mu, da fatan kuna jin daɗin shirin namu na yau. Yanzu lokaci ne da za mu je mu ɗan huta mu sha ruwa.
Honorable ta fa ya mutse.
Kamar yaya? Ban gane ba.
To honorable, tsaya ka ji. Wannan rumfar da kake tunani da tafi kowace rumfa muhimmanci a gurinmu, to bisa dukkan alamu abokin hamayya ka shine zai cinye wannan rumfar.
What? Ina Sammani?
Na'am?
Abin da nake so da kai yanzu, duk mutanenka ka ce su ba gurin, kowa iba gurin.
To shi kenan, ranka daɗe. Shi kenan.
A lafiya Goji. Ai na lakuya ta neman cewar wai ka fito daga Dogon Dari.
Kwarai kuwa.
Allah sarki.
Yau kwana na 5 kenan.
Da fitowa.
Eh. A can na ta fama da gabza ina gaya.
Allah sarki.
Mun tambaye ka mana. Ni na gan ku da kayan aiki, na zuwa ne haka.
Wallahi honorable ne ya dan mana wani dunkuli, za mu dan je filin zaɓen nan, za mu dan yi wani zawo a ciki, ka gane? Kuma dunkuli mai nauyi ya mana fa. Wallahi tallahi. So yanzu ba kawai da hali kai ma ai mu juya da dare, ka ga na ka samu na mace haka.
A kai, haba haba Mamman, gangan kenan.
Kamar yaya?
To ashe ban daddara ba kenan. Shekara ta 3 fa a gidan maza, ba ni da wani aiki sai cin gabza, sai fama da kwarkwata. Ni ma irin haka ba kamar da wasa fa. Akwatin zaɓen na je na sace gaba ɗaya. Da aka kama ni kowa ya juya mun baya. Biyu ne babu, ba yanci, ba kuɗin da aka ma alƙawari. Shi kansa alƙali da ya ga ba wanda ya tsaya min, kawai tanka da iyata can. Su suna can gida da 'ya'yan suna ta cin kaji. Ni kuma mahaifiyata ko kwanan shinkafa ba wanda ya tura mata.
Dan Allah ba.
Allah wallahi nake gaya ma. Sannan saboda tsabar rashin tunani, rashin hankali, kuma zo ƙara gaya musu. Haka hannuna da ina gaya ma daga can yanzu ka tambaye shi. Yanzu daga zaɓen muke, na dangwala wanda nake so, wanda nake ra'ayi, wanda ya cancanta shi na sa. Wai ma tukunnan tambaye ka Mamman. Ina dan honorable ne? Ni ban ga ko ɗaya daga cikin su ba a cikin.
To kai ma Gojin, banda abin ka, me zai kawo dan gidan dan siyasa cikin mu?
To ku ba mutane ba ne kenan.
Da muje yaya, an haɗa aiki, komai ya yi daidai ko?
Kana ji na, wannan harkar mu ba za mu iya ba. Ka tura 'ya'yanka su je su kashe maka duk wanda kake so da kuma tara tarzomar da kake so a yi maka, ka gane? Get out da Allah. Gaya muku gaskiya, duk wanda ya san yana da katin zaɓe ya je ya ɗauki katin zaɓensa, ya je ya zaɓi wanda ransa yake so. Kowa ya je ya zaɓi wanda ransa yake so.
Duk mutumin da aka samu kai tsaye ko ta hanyar wakilci da laifin yin amfani da barazana ko ƙarfi ko tashin hankali, ko ya ji wa jama'a rauni, ko kuma barazanar ji wa wasu rauni, ko ya lalata wasu kaya da niyyar tilasta mutane su yi zaɓe ko kuma hana yin zaɓe, ko kuma ya hana zaɓe mai nagarta, to ya aikata laifin da hukuncinsa shine biyan tarar naira miliyan 1 ko ɗaurin shekara 3.
Wannan saƙo ne daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur.
Masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Mahangar Zamani tare da ni Madina Dahiru Mai Shanu, inda a yau muke tattaunawa kan matsalar bangar siyasa da ake fuskanta a Najeriya. To za mu ci gaba da shirin tare da Hajiya Zainab Aminu, ma'aikaciyar INEC, da kuma Malam Sagir Yarima Kano, tubabban dan bangar siyasa. To Malam Sagir, bari na dawo gare ka. To ta yaya ka samu ka fice daga wannan harkar ta bangar siyasa?
Kamar inda abubuwa suka kasancewa, za ki ga 'yan siyasan nan so da dama in suka yi amfani da mu ba su da tunani akan makomarmu. Hajiya, idan muka je da bukatunmu na ko sana'a ko karatu, ba su fiye kallon su ba. Sun fi so kullum ka ci gaba da bin su a gindi a gindi, kawai su ci gaba da amfani da kai. Kusan abin da ya ja hankali na da na tsaya na tunani, sai na ce to ai wannan abin da ya zama ni ma zan iya zama. To dan me Na zo da buƙata ta, kwangila ake bayarwa, na zo neman kwangila an yaudare ni, ba za a bani ba. Ni ma ai na cancanta, ai ɗan ƙasa ne, tun da shi iskanci ai kala kala ne, kowa da irin wayewarsa da gogewarsa. Tunda ni gwargwadon iko da wayewata, in na taimaka maka ne maka wahala, kamata in an zo cin ganimar gwamnati ni ma a ci da ni. Irin waɗannan abubuwan da na ga yadda tafiya take, Hajiya, ka zo da takardunka, ina so in koma karatu sofa, saboda ni ɗan talaka ne, iyayena ba su iya, na gama sakandare amma ina so in tafi kwaleji ko jami'a. Irin wannan abubuwan da na gani ba a da tunanin a taimaki rayuwata suna ɗaya daga cikin abin da ya ja hankalina, na ga cewar wannan abin ai kawai shirme ne. Na ga bari in koma a rabu da waɗannan mutanen, in zuba musu ido, in ci gaba da kallon su, in koma in karatu na, saboda galiban sun fi cutar da rayuwar al'umma akan taimakawa waɗannan al'ummar da suka yi musu wannan wahala. Kuma idan ka so, inda ba dan azzalumai ba ne, ai Hajiya, ɗan adam kana iya mallakarsa ta hanyar kyautata masa. Ai idan gwamnati ta zo, in yaron nan yana shan ƙwaya, in baya zuwa makaranta, in bai da sana'a, in ka mai da shi makaranta, in ka bashi sana'a, ai zai daina.
To Malam Sagir, na ga wani ɗan tabo a bakinka, ko yayin wannan harkar ta bangar siyasa ne aka datsa ka, ko menene babban illan da wannan harkar da ta taɓa yi maka a rayuwarka da ba za ka manta?
Ko tabo a jiki ko a fili, ko wanda kika gani ko wanda baki gani ba, in kana wannan harkar banga siyasa, ai gaba ɗaya jikinka ai a fashe yake. Ka yi ne fa a yi maka, Hajiya, saboda faɗa ne da makami fa ake. Kuma waje akwai wajen da in kun shiga mutuwa ce, ai ba ma tabo ba Hajiya, an cinye wanda za a cinye. Akwai wanda sun mutu sun yi bacci akan irin wannan harkar banga siyasa. Hajiya, muna da ƙanne, zaki ga yaro in aka fita irin wannan harkar, Hajiya, ko ina jikinsa an faffasa. Kuma abin takaici Hajiya, kuɗin magani ma sai su zo su baki 10,000, maganin da in zuwa za a yi, Hajiya, a kwantar da yaron nan asibiti mai kyau sai ya ci 100,000. Kuma yau nawa aka kashe, Hajiya? An kashe mana ƙanne, an kashe mana abokanai a irin wannan banga siyasa, Hajiya. Shine duk abin da yake damun mu, Hajiya. Akwai abokananmu da aka kashe sun mutu akan banga siyasa, kuma sun mutu sun bar 'ya'ya. Ko kin san idan suka tashi zuwa, shinkafa ce buhu ɗaya, taliya kwali ɗaya, sai ₦10,000.
Abin tausayi. To Malama Zainab, bari mu dawo gare ki a gurguje. Ina son yanzu mun zo lokacin neman mafita ne. Kin ji duk abubuwan da ya faɗa da kuma yadda wannan abin yake ɓata ma mutane rayuwa. Ke a matsayinki na hukuma, me za ki ce ne mafita don kawo ƙarshen wannan matsalar ta bangar siyasa?
Mafitar mu dai a hukumance akwai tarurruka ko mu ce bita na wayar da kai da muke shiryawa wa'annan matasa ɗin. Kamar in muka duba waɗanda suke makarantu, akwai campus outreaches, muna zuwa jami'o'i ana wayar musu da kai, ana musu faɗakarwa na illar irin wa'annan abubuwan, in ma suna da wasu abokai ko 'yan uwa wanda suke yi, ga illan shi kuma bayi da amfani. Hakanan muna wayar da kai a tashoshi na motoci. Jami'anmu za a shirya, za a fita a je ana kiɗa, ana waƙa, ana abu dai wanda zai jawo hankalinsu domin su saurari bayanan da za a musu. Ana faɗan illolin wannan abin ga rayuwarsu, ga hukumar zaɓen da ma Najeriya gaba ɗaya. Hakanan tashoshi na mota, kasuwanni, gidajen rediyo, gidajen TV, duk ana zuwa ana irin wa'annan faɗakarwa ɗin. Sai kuma al'umma gaba ɗaya, ya kamata duka mu haɗa hannu domin kawo ƙarshen wannan abin, da shugabannin addinai, shugabannin al'umma, da ku 'yan jarida, da ƙungiyoyi masu zaman kansu, duka a haɗa hannu domin ganin an kawo ƙarshen wannan ɗabi'a ɗin, domin yana kawo matsaloli sosai wurin gudanar da zaɓe.
To Malam Sagir, zan rufe shirin da kai. Ka san an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Kai a matsayinka na wanda ya tsinci kanshi a wannan harkar ta bangar siyasa, wace shawara za ka ba wa ƙannenmu, yaranmu, 'yan uwanmu masu kallo kan wannan harkar ta bangar siyasa?
Wato shawarar da zan bayar ni ta gaba ɗaya ce, Hajiya. Wannan abu kamar inda Malama Hajiya ta faɗa shine shawara ta babba a nan shine musamman ga su hukumomin zaɓen da hukumomin tsaro, su haƙƙinsu ne su kare dukiya da rayuka da ƙuri'un al'umma. Su kuma harkar hukumar zaɓe haƙƙinsu ne su wayar da kan al'umma, su yi duk abin da za a yi zaɓe lafiya a gama lafiya, Hajiya. Mu kuma al'ummar gari muna da rawar da za mu taka. Yaran nan fa ba daga sama suke zubowa ba, ba kuma ƙasa ce take tsagewa su fito ba, duk daga gidajen iyayensu suka fito.
Hajiya, wannan abu abin tashin hankali ne. To idan lokacin zaɓe ya zo, inda kike wannan shirin ko ɗan siyasa yake shirin ya za a ci zaɓe, su ma 'yan banga haka suke shirin ya za su samu kuɗi. Kamar yadda Hajiya ta faɗa, faɗakarwa, wayar da kai a kafafen yaɗa labarai da ƙungiyoyi, alhamdulillah, amma ba zai isa shi kaɗai ba. Hajiya, akwai buƙata a yaran nan su suke da rawar da za su taka face to face, interview da su, a kirawo, a jawo su a jiki. Ai su ma gwamnatocin da suke ɗiban su, ai ɗiba suke. Mu ma in mun shiga da ƙungiyoyi da kafafen yaɗa labarai, in mun kwaso mun raba su biyu, idan an zo za a yi tsiyar, Hajiya, naki da kika mallaka su za su hana wancan abu. Ai mu mun gwada unguwannin mu, Hajiya, ai mun fito, kansila ya to da tawagarsa za a tarwatsa zaɓen, Hajiya, na kuma hana. Na ce da mai unguwa, ko dai waɗannan yaran ko shi kansila ya koma da waɗannan yaran da ya ɗebo daga wata unguwa, ko kuma zan ba da umarni ni ma na yaran su fito, ko ya ɗauko makami mu kare ƙuri'unmu. Shi fa zaɓe, Hajiya, shine yancin da ya rage wa mutum ɗan adam a matsayin zaɓe. Wato Hajiya, zaɓe muhimmancinsa ya wuce wasa. Wato abin da ya kamata shine, musamman hukumomin tsaro, shine yana da kyau a ƙara yawan su a rumfunan zaɓe, Hajiya, saboda su da dama idan an zo irin wannan tarwatsa filin zaɓen, zaki ga 'yan sandan idan su kaɗai ba za su iya ba. A wajen rumfar zaɓe, ɗan sanda uku ka tara mutum sama da 10,000, 20,000, ya danganta. Kuma ki ce zai ɗan sanda biyu uku zai iya kare miki wannan al'umma, ba zai iya ba. Kuma abin da zan iya ƙara da shi, Hajiya, kamar su hukumomin tsaro, ai a yi zaɓe lafiya shine aikin su ya tabbata, su da hukumar zaɓe. Akwai shawarwarin da na so in bayar, musamman ni a jihata ta Kano. Akwai ƙungiya da muke da ita ta Kano Ba Banga. Hajiya, duk 'yan bangar gidan kowane ɗan siyasa fa an san su. Idan kika kira su, Hajiya, muka zauna da su, muna da kima da daraja a wajen su. Su kuma yaran nan su suke fa ba su umarni, Hajiya. Idan hukumar zaɓe ta shigo, jami'an tsaro suka shigo, wallahi Hajiya, za mu daƙile wannan bangar da kaso 60, 70 a jihar mu ta Kano. Kuma 'yan takarkaru suna da rawar da za su taka fa, Hajiya, musamman mu a Kano an sami 'yan takarkaru masu kima da daraja sun fito. Idan suka yi forum nasu, suka kafa wata kungi, wani kwamiti nasu, duk sanda aka fita yaƙin neman zaɓen nan, Hajiya, idan aka samu matsala su zo su zauna, me ya janyo ta, ya kuma za a yi maganin ta, Hajiya.
To masu kallon mu dai, da haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau, kuma da fatan kun ƙaru da darussan da ke cikinsa. Kada ku manta fa, rayuwar nan guda ɗaya ce. Yanzu da aka zo lokacin zaɓe, kar ku yadda a yi amfani da ku, saboda yadda kuka ji a cikin shirin, illolin suna da yawa. To zan yi amfani da wannan damar in miƙa godiya ga bakinmu da suka zo yau, suka wayar mana da kai, suka kuma bayar da shawarwari. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.